علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. A riƙe haka? To shikenan. Ai an huta inda kun yarda haka. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana, wanda yau muna 17, 17, kwana ɗaya ne tsakani ko? Yauwa, 17 ga watan 6, hijira 1446 ko? Wanda yau ɗin ita ce 18 ga watan 12, shekara ta 2024. To, abin da za mu ɗan tattauna a gurguje shine magana akan abin da ya shafi wato waƙafi. Na san kowane masallaci na musulmi kaje ana yin waƙafi. Haka ne ko? Waƙafi. Duk da dai wasu wurare da dama nakan lura ba a bambancewa tsakanin waƙafi da kuma takaful. Akwai bambanci tsakanin waƙafi da takaful al-ijtima'i al-islami. Abubuwa ne suna shiga juna, amma akwai bambanci. Takaful daban, waƙafi daban. Sharuɗan wannan daban, ƙa'idojin wannan daban, shi ma wancan dai nashi ƙa'idoji daban ne. Ana ganewa? To muna so mu yi magana ne a gurguje dangane da abin da ya shafi waƙafi. Shi wannan waƙafi a menene shi da sauransu, karatu zai bayar da haka saboda yanayin lokaci. Mu ɗauki ahadaf ko me manufar da ta sa ake yin waƙafi. Me yasa musulunci ya ce ka ba da hotel ɗinka, ka ba musulunci hotel ɗinka? Me yasa musulunci ya ce ka ba addini shagonka, ka ba masallaci shagonka, ko ka ba da wani abu da ka mallaka mai kawo kuɗi don musulunci ya samu ya riƙe kansa? Abin da ya sa kaga muna zuwa bara wurin Larabawa, kuma ba wani abu ya janyo mana wannan ba sai lalacewa. Da zarar mun tashi za mu yi addini, sai a ce a rubuta wa Kuwait Embassy, Saudi Embassy su taimake mu da kuɗi. Mu kuɗinmu ba na addini ba ne? Tambaya ce. Kuɗinmu ba na yin addini ba ne? Su kuɗinsu na addini ne, mu kuma namu na tarawa. Shine ma'anan magana ka? Ko kana nufin Larabawa sun fi mu ne a musuluncin nan? Ba su fi mu ba. Mu baƙaƙen fata da mu aka gina musuluncin nan. Ka je ka duba tarihi. Mu ba 'yan hawan feda ba ne, mu ba 'yan ɗani ba ne, da mu aka gina musuluncin nan, mu baƙaƙe. Ka je ka duba su Hassanul Basari, manyan malamai, mu baƙaƙen fata mun ba da gudunmuwa fiye da wadda ba ka tsammani a wajen gina musulunci. Don haka duk wani salo da zai kawo mana lalacewar zuciya, mu koma muna bara, mu koma muna 'yan roƙe-roƙe, wannan ba shi da wani alkhairi gare mu. Allah ta'ala shi gyara zuciyarmu. To, wannan waƙafi da ake ta waƙafi yana da manufofi da dama. Daga ciki na ɗaya, imtithalu awamirillah, bin umarnin Allah da ya ce a ba addini dukiya, wato fil bazli wal infaq. Allah ba ya ce a ba da dukiya ba, to an bi umarnin Allah. Abu na biyu, ta hakiku mabda'i takafuli baina afradil umma, tabbatar da wannan hali, wannan ɗabi'a ta takaful, taimakekeniya, wa ta'awanu alal birri wat taqwa ɗin nan. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wa sahabbansa isowarsa Madina. Ya san cewa 'yan Madina suna cikin halin wadata, 'yan Makka suna cikin halin talauci sakamakon hijira da baro dukiyarsu. Sai Annabi ya haɗa su 'yan uwantaka ta yadda ba an sare zai taimaki muhajiri. Annabi ne ya haɗa wannan. Shi yasa idan muhajiri ya zo, sai ba an sare ya ɗau matarsa ɗaya ya bashi, sai ya ɗau rabin gidansa ya bashi, sai ya ɗau rabin shagonsa ya bashi, saboda shi ma ya samu ya ginu. Ana ganewa? Mu asali musulunci ya Ɗora mu ne akan ginin juna. Bi ma'ana, musulunci yana da bambanci nesa da ainihin abin da ake cewa capitalism. Capitalism, tsarin da ake cewa tsarin jari hujja, mai ƙarfi ya ƙara ƙarfi, mara ƙarfi ya ƙara mai ƙasa. Ƙila kun ga wata doka da yau CBN ta fitar cewa idan kana POS, abin da za ka iya cirewa a rana ₦100,000 ne. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Wanda yake wannan sana'a an gama karya shi kenan. Ana ganewa? Ina iyayenmu da suke ƙauye, wanda shi abin da ya sani ya nemi cash naira miliyan 3 zuwa miliyan 10, ya je ya sai saniyar bafulatani ya biya shi. A nan muna gani mutum yana son cash na miliyan 10, kai na miliyan 1, sai ya kashe kuɗin da baka tsammani, sai ya ba da 30,000 don kawai a bashi cash. Muna ganewa? Dole abin da zai siyo ya yi tsada saboda cash ɗin bai zama available ba, bai zama mutawaffir ba. To yau an ce mai karɓar miliyan 10 an ce koma 100,000 kaɗai. Wannan ba fitina ba ce aka kawo wa ƙasa? Wato wannan mulkin da ake yi, mulkin da ake yanzu na APC, in ban da fitina ba abin da yake kawo al'umma. A to ba za a faɗa ba, fitina suke kawowa mana da talauci, an faɗa ɗin. A'a, ita gaskiya ba guda ɗaya ba ce, kuma kowa ya santa. Mutane da suke maƙaryata, ban taɓa ganin mutane waɗanda na fi ƙyamarsu irin waɗannan ba, saboda fakewa da musulunci da yin ƙarya. Yanzu an ce 100,000 kawai za ka cire. Wannan masifa ce, amma ba za ka gane haka ba sai nan da sati 3 abin ya fara aiki. Mu musulunci ya zo da taimakekeniya, a duba wanda ya ƙasa a ɗago shi. Misali, musulmin da ke kasuwan nan, a duba a ga Alhaji wane jarinsa ya yi ƙasa, sai a duba asusun ƙungiya, sai a bashi rancen miliyan 50 don ya ɗaga. Idan ya ɗaga ya yi ƙoli, ya yi ƙarfi, shi ƙarya yake ya ce ba ƙungiyar ta taimake shi ba. Don haka ba zai faɗa da ƙungiyar ba, zai taimaka wa ƙungiyar. Radda wani ma ya yi ƙasa, shi ma an ce ya taimaka zai mai zai taimaka. Wannan shine mabda na attakaful. To abu na biyu da yasa aka kawo mana tsarin yin waƙafi, saboda a samu tsari na ainihin attakaful, wato tsakaninmu, da ainihin kuma awo na zamantakewa. Kar a wayi gari nisa tsakanin talaka da mai arziki yayi nisa da yawa. Zan yi abin ne a gurguje, ya zama nisan baya da yawa, ba a wayi gari wani ya shilla ba, shi kadai ke kawo siminti, shi kadai ke kawo taliya, fulawa ma tashi ce, kaza ma nashi ne, saura kuma suna ƙuri suna kallon shi. Abin ba haka yake ba. Wannan capitalism kenan, tsari ne na zalunci. A ce wani kaɗai aka ba dama ya smuggle ɗin shinkafa, ana so a ɗaga shi, su kuma saura a karya su, sai dai su siya a hannunsa. Malam, bature bala'i ne, bature shedan ne da kake ganin sa mai zaman kansa. Wa'annan masu jajayen kunnan, duk al'umma da ta biye wa tsare-tsaren su ba tare da kallon shari'a ba, sai an ganta a rana. To kaji, yawwa, wani raba tsakanin bature da bayahude, wannan aikin ka ne, je kai. Na uku, daman na baqa'ul mal. A wayi gari dukiyar da ka sa kai waƙafi da ita tana nan, bata kuɓuta ba, wato bata salwanta ba, amfaninta kuma yana ci gaba da tafiya. Misali, kana da katon hotel, sai ka ce ka ba masallaci. Ya kamata masallacin nan yana da hotel. Na ga wani yana abun nan hotel. Ai hotel, musulunci ya kawo hotel. Ka je ka duba tarihin Umar dan Abdulaziz, shine wanda ya fara umarni aka gina hotel a garuruwan musulunci yana khalifa. Ya ce duk musulmin da ya zo ba ya da wurin zama, duk garuruwa gwamnoni su gina hotel hotel. Wanda ba ya da wurin zama a bashi ya zauna kwana ɗaya kyauta. Idan ba ya da hali a bashi kwana 2, daga nan ya ci gaba da biya. Musulunci ya samu kuɗin shiga kuma ya taimaki musulmi, ya rufa asirinsa. Yawwa, yanzu kuma wasu sun ƙwace hotel a wurinmu. Yawwa, wani zai ce ai yanzu iskanci ake a hotel ko? A dama waɗannan su ne 'yan iskan, amma wannan bai kau da abin daga asalinsa, ko ba haka ba? To yanzu ku musulmin, mutum nawa ya gina hotel mai tsarki? Haramun ne ku gina hotel mai tsarki? Ku ce wannan hotel ne sai in matarka ce ka zo da ita, kuma ba shan giya, ba baɗala. Ba za mu iya yi ba, ba mu da arziki, to ya za mu ƙyale masu? Jama'a, mun gane wannan?
A ce masallacin nan yana da hotel, idan za a yi taro a zo a karɓi hall ɗin shi a yi taro wanda bai saba wa Allah ba a biya. Alhaji wane ne ya yi waƙafi, ko da wane da wane ne suka yi mai suka yi waƙafi, sai a ce haka aka yi. Ko a ce wannan masallacin yana da gidan fiye wata, ko yana da gidan biredi, ko yana da kamfanin biskit a matsayin mai waƙafi. Ana ganewa? Wani abun da zai riƙa kawo kuɗi, wanda wannan waƙafin ƙungiyoyin addini manya-manya sun yi wasa da shi, irin su Izala, irin su Fitiyanu, irin su Nasfat da sauransu. Yauwa, ba zai yiwu ku gina addini akan bara ba, kamar yadda ƙungiyoyin addini suke a Najeriya. Yanzu wani zai je ya ce na zage su. A ba zagi ba ne, karatu ne kawai ya biyo ta kanku. Ko ba haka ba? A to karatu kuka yi wa wani wa'azi, ku kuma ba za a yi maku ba. Ba daidai ba ne ku zauna ba ku da gona. Ƙungiya irin Izala ya kamata a ce duk shekara Izala tana noma kamar tirela 100 na abinci daban-daban. Izala na da gonan doya, tana da gonan masara, tana da gonan shinkafa, ta yi noma, sannan tana da kamfanin gyara shinkafa ta sanya ta a buhu, duk na Izala. Ya kamata a ce irin ƙungiya irin Izala tana da gidajen pure water, tana da gidajen bottle water, tana da gidajen biredi, tana da gidajen abubuwa da yawa. Ba kullum duk abin da ya taso sai mun yi bara ba. Idan da yau misali Izalar Dutsen Alhaji za ta yi gidan biredi guda ɗaya, a duk wata yana cin riban miliyan 1, zai biya albashin liman, ɗan albashin dai da ba yabo ba fallasa. Ko ba haka ba? Irin albashin nan da ba yabo ba fallasa, wato la ba'asa kenan, albashin la ba'asa wanda ba yabo ba fallasa, amma ya an iya biya, ya fi a ce Alhaji wane ya biya. Muna ganewa? Ɗan aikin masallaci in ya taso ayi. Sannan idan kai kana cikin 'yan izalan, kamfanin na iya ba kamar ɗan izala 30 ko 50 aikin yi. Ai an gane wannan ai. Yanzu an taimaki gwamnati, an rage zaman banza. Sannan idan suka zo da nasu kayan kasuwan, kai ma ka zo da naka, an samu munafasa. Ana ganewa? An samu me? Competition. Abin zai sako ƙasa. Idan akwai competition zai sako ƙasa. Me nake cewa? A cire dukiya a gina wuraren da zai kawo kuɗi. Za ka ga ɗakin Ka'aba na zagaye da hotel-hotel. Wannan hotel ɗin ana ɗaukar nauyin masallacin Ka'aba, ana ɗaukar nauyin marayu, ana ɗaukar nauyin zawarawa. Da haka suke yi. Muna ganewa? Da haka suke yi. Yana bani mamaki a tara kuɗin masallaci, azumi ya zo, maimakon a duba a shiga kasuwa a yi cefanen da liman zai ci wata guda. Abin da ya kamata masallaci ya fara idan Ramadana ya zo, a yi cefanen abincin liman na Ramadana gaba ɗaya, a yi na ladan, a yi na na'ibi, sannan a yi fentin masallaci. Amma saboda mugunta da rashin kan gado sai a siyo fenti a shafe masallaci, cikin liman ya ɗame kamar fatar raƙumi. Saboda rena addini, saboda addinin yana hannun wawaye, wawaye suke tafiyar da shi. Ka je ka duba littafin da ake ce ma ad-dawabitu shar'iyyati li bina'il masajidi, ƙa'idojin shari'a yadda ake gina masallaci. Ba kawai dan kana injiniya ka cancanta gina masallaci ba, kalla, ba ka isa ba, sai ka hada da malami. Bai yiwuwa masallaci liman ne fenti ya fi liman ko kafet ya fi liman. A ni ba wanda zai tattara ni wata guda. Allah ya ba ku mu samu. Shi yasa nake tafiya neman kuɗi iri-iri. A ƙwarai kuwa, ni kaina yanzu ban san iyakacin business ɗina ba. Yawwa yawwa, saboda ba iya riƙe ka za su ba, ko ba gane ba? A'a, to kai malam in ban tashi tsaye ba na auri mata huɗu zai yiwu? A'a, saboda Allah dole mutum ya tashi ya nema irin wancan limancin na da. A to ni na ce ka zauna da mata ɗaya? Ai ban ce maka ba, kai ka ga dama. Yawwa, Allah ne ya jarabce ka, Allah ya baka dama ka fita daga mata ɗaya ka je biyu ko uku ko huɗu. A to mata ɗaya malam sai ka ce fasto, shi ma faston ai ƙarya yake wa kansa. Eh, ka san an samu wani fasto da ya ta ƙarya, wai shi irin fada ɗin nan ne ba ruwan shi da mace. Can sai gashi an buga a jarida yawa mata sama da 30 a congregation ɗinsa ciki. To ai ƙarya ce, ba ba ga ba, maƙaryaci ne kawai.
Ne wani abin nan in za ka yi aure ka yi. Yawwa. Yawwa, ba wani mutum da zai ce ba ruwan shi da mace. Tunda Allah ya tona asirin kowa ya ce su yi da linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. To kaga mutum ya tsaya yana maka wani haka haka bai taso ba. Abinda muke cewa shine, wallahi jama'a, yadda na ga limamai a Saudiya abin ya ban sha'awa. Liman gidan shi na saman masallaci, da an kira sallah ya sako ya ba da sallah ya hau sama, ba ruwan shi. Malamin islamiyya ko ku turo 'ya'ya ko kar ku turo, shi albashinsa yana nan, yana zaune da an yi la'asar har magariba yana koyar da yara, da an gama ya tafi. Ba a rigima liman da na'ibi a can, saboda kowa yana jin alat. Eh, yawwa, kowa yana jin alat. Don haka liman da na'ibi ba rigima, liman da ladan ba rikici. Amma mu a nan gurin sai wasu mutane su ce wai a fentin masallaci, a canja kafet, a canja butoci. Idan an gama liman na jin yunwa ce to liman bismillah, yawwa, ya shiga gaba. Ba haka ake yi ba. Na zauna masallacin da wallahi ina kai isha'i ban karya ba. Wannan kan tawaye fa, kan tawaye. Yawwa yawwa, wallahi jama'a sai ai magariba ai isha'i ban karya ba, saboda ni ne sallau. Tun asuba in tako daga nisan gida in zo in ba da asuba. Kuma waɗannan mutanen da nake limanci mala'u ne, masu abun hannu ne, abin da suke so ka ce baka karya ba. To ni kuma ba zan iya haka din ba. Ai asuba haka nan nake, azahar haka nan nake, la'asar haka nan nake, magariba haka nan nake, ayi isha'i kuma in tafi haka nan. Ta can farko farkon aure wani lokaci aka zo ranar sallah, duk cikin mala'un nan ba wanda ya ga ya dace ba liman rago ko abincin sallah. Ranar idi ko abinci ban dafa a gidana ba, sai da aka yi azahar mai imanin ciki shine yanka raguna biyu ai komin da fata bana nan. Mai imanin ciki ya ce ga fata a ba liman, shi kuma ladan ya san halin da gidana ke ciki, ya je ya sai da fatar, ya sai shinkafa da tumatir ya aika min gida ban nan. Ana ganewa? Wannan da kenan fa, sai dai in baka rago insha Allah. Yawwa, ai abin da in yadda kaga ana yi duru ma'az zamani haithu dara, yadda kaga mutane suke haka zaka mu'amalance su. Amma muna ba da shawara a gyara masallaci, a gyara abin da ake a masallaci ba daidai ba ne. A samu wasu mutane wanda gwamnati ta gaji da su, ta yadda su, ta fidda su daga aiki, ta musu ritaya, sai su dawo su kankame masallaci, su hana addini gaba, su a addini kai digiri, addini ka sani. Ai ta rigima. A to ni rigima nawa na sha da su? Ai ni mun kara, mun buga ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba goma ba, ko tsoron su ba na ji, kar nake kallon su wallahi. Yawwa, shi yasa dama masallaci in na gana ku ne ban ma bata kaina lokaci. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk abin da yake kashe addini shine addinin bai da kuɗin kansa. Addini bai da me? Bai da kuɗin kansa, bara yake yi. Har yanzu wai a ɗau kwano ana zagaya a masallaci. Ya kamata mu wuce wannan. An kai lokacin da ya kamata mu wuce wannan, mu girmi wannan, mu koma waƙafi. Yi wa musulunci tattali, tsumi da tattali, yadda zai rayu da kansa ya tsayu da kafarsa. Ya kamata musulunci duk ya fi mu arziki, ba mu mu fi musulunci arziki ba, ba haka ya kamata ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga cikin manufofin waƙafi akwai ta haƙiƙo a hadafi tanmiyatul mujtama, tabbatar da wato manufa ta renon society, raya gari a kowane fage na zamantakewa, na kasuwanci, na ilimi. Misali, wannan masallacin ya kamata yana da nursery, yana da primary, yana da secondary, yana da jami'a. Wannan masallacin zai iya yi. Ka duba yawan mu. Ana ganewa? Mu sa jari ɓangaren ilimi. Idan ba mu iya gina makaranta tamu ba, mu samu wani wanda yake da makaranta mu yi partnership, mu ce za mu zuba jarinmu wannan makarantar ta zama standard. Duk kuɗin da aka samu a wata muna da kaza, kana da kaza. Ai mun yi partnership ko? Riban mu sai mu kawo ta masallaci, mu ga menene buƙatar mu, sai mu magance matsalar mu. Amma a ce fanka ta lalace, sai mu ce zo tuk tuk tuk, jama'a assalamu alaikum, muna neman taimakon fanka. Hai, wannan al'umma ta lalace. Wai fanka suke nema. To ku je a baku fanka. Waɗancan abokan zaman mu a ina kuka taɓa ji sun nemi fanka? A ina su kai mu fa buta in muka lalace sai mun nemi buta. Sai a ce wai butoci sun yi kaɗan, don haka za a sai wasu.
Ka rasa mai sanarwan ne bai san ciwon kansa ba, ko waɗanda ake wa maganan ne suka zama haka. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Idan butarka ta lalace, a nan kake faɗa? Idan fankanka ta lalace, a nan kake zuwa ka faɗa? Sai ɗakin Allah ne za a zo a mai terere saboda buta, saboda fanka, saboda lalacewa. Mu gyara halinmu wallahi, mu samu sana'a, a yi ƙaton bohol, a ɗebi ruwa a bamu kuɗi. Wani ya zo ce ba fi sabilillah bane, mu ce a ba fi sabilil mali ne. Babu kuɗi ka ɗebi ruwa. Mu ba kuɗi muka sa muka yi ba, ba mu kuɗi ka ɗebi ruwa. Kai fa dole sai an yi tsaurin ido, a yi kafaɗa da kafaɗa. Bai yiwuwa a wayi gari shugabanninmu na addini da ka ga limami kamar an tono shi a rami. Ba haka shugabanninmu na addini suke ba? Eh? Wani ma wani ya ga ka sa riga mai kyau, waya aka yi, a yadda aka yi kenan, sai ma gaba. Yawwa, wai yana tambaya waya aka yi. Za a zauna a yi bincike, ka binciki wa? Allah ka gyara zuciyarmu. Daga cikin manufofi na ainihin waƙafi akwai silatul rahim, akwai sada zumunci. Domin shi waƙafi ya kasu gida biyu, akwai waƙafi na addini, akwai waƙafi na zuriya. Allah ya baka arziki sai ka gina makeken gida, ka ce na yi waƙafin wannan gida cikin 'yan uwana mata wanda mijinta ya mutu ko aurenta ya mutu, ta zo gidan ta zauna har Allah ya bata wani sai ta fita. Ko kuma 'yan uwana wanda ya aure ya zo zauna da matar shi har radda Allah zai bashi nashi. Wannan ana ce mishi alwaqafu dhurri, waƙafi a cikin zuri'a. Ana ganewa? To wannan kaga wannan yana ƙara zumunci. Ku duba ku ga cewa gidan wane kuke zama, wane Allah ya bashi arziki yayi gida, har gashi kun yi aure kun zauna a ciki kafin Allah ya baku naku. Jama'a muna gane wannan ko? Daga ciki ina jin Sa'adu dan Abi Waqas, ɗaya daga cikin sahabbai, ya gina katon gida ga 'ya'yansa duk wanda ta samu matsala gidan aure, saboda yana da 'ya'ya mata da yawa, sai ta zo nan ta zauna har da Allah zai azurta ta da miji sai ta fita, sai wata ta shiga. A Saudiya na ga ba wai gida ba, gari guda, gida ne kawai na matan da mazajen suka mutu. An gina su, idan mace mijinta ya mutu za ta zauna a gurin. An gina makarantu, an gina komi kike bukata, nan za ki zauna ana ɗaukar nauyinki har da ɗanki ya gama makaranta ya samu aiki ya fara karɓa albashi, sai ya nema miki gida, sai ku koma can, sai wata ta shiga gidan. Ana ganewa? Haka aka yi. Kaga inda aka san mutuncin ɗan adam. Wai idan mutum yana so ya magana mutuncin ɗan adam, wai sai ya magana America, wanda mutane ne yan iskan gari kowa ya sani, illa man rahimahumullah. Ba abun misali bane, ba fitsara da ba su yi wa Allah. Tura wannan ba abun misali bane, ba abun koyi bane. Saudiya da inda ake musulunci nan da abun koyi. Wai sai mutum ya zo yana zagin Saudiya, baka san Saudiya bane, je ka duba ka gani, gara su so dubu da shugabanninku. Hanya idan za a gyara wannan titin sai an creating titi temporary dan kada a hana kucewa, sai ku riƙa bin temporary. Idan an gama kuma temporary na nan, kuma sabon yana nan. Mu fa ya muke? Yau idan aka tashi hanya sai a toshe ku ta wahala. Yanzu ka ce za ka buwari wancan wurin da ake gyara, sai jikinka ya gaya maka, saboda ɗan adam bai da daraja nan wurin. Wai amma kuma wanda yake da irin wannan shugabannin bankararru, wai shi yake zagin na wasu. Ka gyara naka tukun kafin ka je ka gyara na wasu. Mun riga mun san abin da muke ciki, Allah ya kawo mana mafita. Musulunci wallahi jama'a yana iya fin ya sha gaban kowa idan yana tattalin arziki. Musulunci ba addinin bara bane. Da ka ji an ce menene abin da suke yi, wani bara da ake yi da suna addini, me sunan shi da turanci? Launching. Eh, launching. Da ka ji ana maganar launching, ka san al'umma ta lalace. Al'umma ba ta da buƙatar launching sam. A muna da ginin makaranta, duk mun san da shi. Kawai liman ya tashi ya ce muna da ginin makaranta, kowa ya kawo nashi. Muna so mu sai bulo hannun Alhaji wane, sai ka je ka biya kuɗin bulo 100, sai a baka receipt, sai ka kawo mana. Wancan ya biya na bulo 50. In ya kira ya gaya mana bulon da kuke nema guda 10,000 ne, an riga an saya, sai mu ce to a kulle siyan bulo, yanzu kuma a koma wajen rodi ko a koma wajen siminti. Ana ganewa ai. Da muka tashi kawai sai mu karɓo kayan mu, sai a ga muna gini.
Amma mu riƙa yawo da kwano, wasu ma in sun lalace tsakiyar titi suke zuwa su aje akwati su rubuta fi sabilillah. Wato shi Allah ake bara, kai gidanka ba bara kai ba, amma gidan Allah da za a gina ɗakin Allah shine za a yi bara. Ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Allah ka sa mu gyaru. Maganar ba daɗi, ni ma ba daɗinta nake ji ba. A to ba gaskiya ba ce, a to a karɓa hakan. To kaji, waƙafi yana da rukunai guda huɗu. Rukuni na farko shine alwaqif, shi wanda zai yi waƙafin, alhajin birnin kenan, wanda zai yi waƙafi. Wani ya taɓa yin waƙafin tukunya, tukunya ya ba da ta waƙafi. Yau tukunyan nan babban kamfani ne a Saudiya. Kai dai ka yi aiki don Allah, innamal a'malu. To don Allah ya yi, ya ɗauki ƙatuwar tukunya ya bayar fi sabilillahi. Duk wanda ya zo aro a ce a'a, wannan tukunya ce ta musulunci, in kana son aiki da ita ka ba da kuɗi. Nawa zan biya? Ka ba da kaza a baka haya awa kaza. Malam, tukunya na tara kuɗi, yanzu dai ta zama kamfani a Saudiya. Tukunya, tukunya, kar ka ce sai alhajin birni, kai ma kana iyawa. Alwaqif, wanda shi yayi waƙafin, shine alfa'il. Rukuni na biyu shine almawqufu, abin da aka yi waƙafinsa, kamar wanda ya ba da tukunya, ko wanda ya ba da gidan ruwa, ko wanda ya ba da gona, ko wanda ya ba da mota, ko wanda ya ba da wani abin da zai iya kawo kuɗi, shine almawqufu, shine almalu ko al'iqar wanda aka bayar. Sai kuma almawqufu alaihi, wanda aka yi mawaƙafin. Shin wannan hotel da aka ba da, masallaci aka ba? A'a. Limamai aka ba? A'a. Malaman islamiyya aka ba? A'a. Masu wa'azi aka ba? A'a. Matan da mazajen suka mutu, a faɗiwa aka ba. Don haka kuɗin da ake samu daga gidan fiye wata na wane da ya waƙafi na ɗaukan nauyin marayu ne kaɗai. To kar a tashi aikin masallaci kuma ka tsokalo kuɗin nan kai, a'a, an riga an yi waƙafinsa ne ga ɗaukan nauyin marayu. Mun fahimci wannan? Shine almawqufu alaihi, abin da aka yi waƙafin a kansa. Shi wanda zai yi waƙafin zai ce na ba da abu kaza a matsayin waƙafi, ni ne mai waƙafin, kaza na ba da, a yi kaza da shi. Kaga rukuni guda nawa? Guda uku sun haɗu. Sai na ƙarshe a siga, siga na waƙafi. Ni wane wane ɗan wane na ba da kaza a matsayin waƙafi. Jama'a muna ganewa? Wasu abin da ya sa addini baya tafiya? Eh? Idza qada al-a'ma a'ma mithluhu fasayasqutani ma'an fil hawiya. The blind cannot lead the blind. A ƙwarai kuwa, waɗanda suke tafiyar da masallatai da makarantun addini da yawan su makafi ne. Mutum ba aikin shi ba ne kawai ya zo masallaci ya tsuru-tsuru ya zama shine shugaban masallaci. A zo sallah ya baya, wani ya ba da sallah. A zo doka kuma shi ya ba da doka. Ka ji tanakudi. Wanda ya san abu, masallaci shine institution mafi girma a musulunci. Ba abin da ya kai masallaci girma a musulunci. Manzon sallallahu alaihi yana shari'a ne a masallaci, yana haɗa yaƙi ne da runduna a masallaci. Annabi yana haɗa kasuwanci da yanwantaka a masallaci. Duk wata diplomasiya a masallaci. Duk abin da annabi yake, a ina yake yin sa? A masallaci. Don haka a ce irin wannan taron da za a yi yanzu, a cikin me muke jama'a? Ba cikin masallaci ba? To zaman mu a masallaci yana ƙara mana imani. Sai wani ya ce maka to yanzu al'umma ta yi yawa, za mu kama hall kaza. Kar ka ɗauke mana wa'azi ka maida mana shi filin ƙwallo ko ka maida mana shi wani hall. A'a, yana nan a masallaci. Idan masallacin ya matse, ku ƙara shi. In ya matse, ku ƙara ƙara shi. Masallaci shine gidan warware kowace matsala. Ba a fita daga masallaci. Shi kuma masallaci in dai na Allah ne, liman ne shugaban shi. Masallacin Allah, kuna ganewa? Masallacin Allah liman ne shugaban shi. Masallacin 'yan duniya kuma 'yan duniya ne shugabanninsa. Eh, dan masallaci kala kala ne, Qur'ani ya tabbatar da wannan. Akwai na Allah, akwai masjidu dirar wanda aka yi shi don kawo wa musulunci tarnaki da matsala. Duk wannan tsare-tsaren a ina ke yin su? Allah ya sa mu gyara. Eh, magana ba daɗi, amma haka nan za a karɓa. To mu je sharuɗan waƙafi. Idan za a yi waƙafi, menene sharuɗa? Ga sharuɗa kamar haka. Na ɗaya, An ya kuna min malika, ya zama za ka yi waƙafin ne da kuɗinka, ya zama za ka yi waƙafin da me? Da kuɗinka za ka yi. Sannan ya zama kuɗin da ka bayar ana iya tasarrufi da shi. Kuɗin da ka bayar naka ne, ana iya tasarrufi da shi. Na yi misali da hotel, na yi da kamfanin pure water, na yi da kamfanin biredi, na yi da kamfanin bulo ko gona. Ana ganewa? Gona, noma, noma tushen arziki. To kaji, duk wanda yake ƙoƙarin ya tono muku man fetur bai taimake ku ba. Noma ya fi man fetur. Arziki dawwamamme shine noma, kiwo, kasuwanci. Duk sauran ƙarya ce. Ana ganewa? Ba tabbas. Amma noma yana da tabbas, kuma baya inƙirazi. Ba ran da za a ce noma ya ƙare, a sai dai mun mutu. Noma baya inƙirazi. Haka nan kasuwanci baya inƙirazi. Haka nan kiwo. Duk al'umma da ta rasa waɗannan abubuwa guda uku ta samu mai koma baya. Ya zama abin da za a yi waƙafi naka ne kuma ana amfani da shi. Sannan wanda zai yi waƙafin ya zama mai hankali ne. Idan yaro ya ce ya yi waƙafi ba za a karɓa ba, don bai san zaƙin kuɗi ba, can gaba yana iya cewa ya fasa. Ko wawa shine safihu. Mutum ne wawa, kasa akwai wawa. Ana ganewa? Au majanun ko mahaukaci. Akwai mahaukaci da za ga yayi wanki yayi guga, amma mahaukaci ne. Ana ganewa? Haukan bai abin nan ɗinsa ba. Akwai wani tsohon ma'aikacin gidan rediyo da ya samu matsala sai ya haukace. Amma dai yana wanka da guga don babban mutum ne, ya riƙe babban mukami har shugabancin gidan rediyo yayi. Aka zo aka yi canjin kuɗi. Shi canjin kuɗin da aka yi ban da shi, tsohon kuɗin da aka daina karɓa in ya baka sai ka karɓa. Shi bai ma san an yi canjin kuɗi ba, sai ya kawo maka su sabbi miƙaƙƙu ya ce ka bashi lemu da ayaba. Kuma ya tsaye ya ci gaba da fira kawai abin shi. Malam sa da sauri. Kuma kaga ba hukaci ne. Kuma dole ka sa mai, da yake mutane an san shi, in ma ya zo ya yi babban mutum ne yana da daraja, sai wani ya zo ma ya biya. Sai a ban mai kuɗin shi. Wata rana tsakiyar azumin watan Ramadan ya zo ya sa aka yanka mai lemu da su kankana kamar zai yi mai buɗe baki, kawai sai ya nemi wuri ya zauna ya ci gaba da sha. Aka ce wani baka azumi? Ya ce matsala na samu, ina al'ada, jini nake, ina haila. Kaga menene wannan? To yanzu idan wannan ya ce ya yi waƙafi, ai ba za a karɓa ba. Muna da wani mutum nan wajenmu yake a nan fafe, da yana tura ruwa kafin ya samu matsala hankali. To mu mun san ya samu matsala hankali, yakan je gida ya dawo, mutumin wuraren Zamfara ne. Ran nan sai ya dawo ya buga na ya buga, in ka gan shi lafiya lau ya yi wanki fes fes. Ran nan sai ya zo wajen mai shayi, yana kusa da mu, sai ya ce wa mai shayi, wane ne indomi mafi girma? Sai aka ce mai sunan shi? Hungry man. Sai ce da famin shi nawa ne aka gaya mai? Ya nuna wani katon biredi, nawa ne aka ce 1000, ce ba ni shi. Shayi ya ce samin madara na gwangwai, ce juye duka. Shi mai shayi yana ga yayi ciniki. Akwai wani zaune ya san akwai matsala amma bai faɗakar da mai shayi. Sai mai shayi ya ci gaba da zuba shayi. Can anjima sai ya ce washin ka samun kwai? Ce a ce samun kwai. Aka zuba bar kwai. Ƙarshe ya cinye wajen ₦3,000 zama ɗaya. Kaga ya ci daɗi abin sa ko? Ya zauna aka ci gaba. Aka ce wane ina kuɗi? Ni ina zaune na zo wajen ban daɗe zuwa ba, ina gefe. Sai ce a ni da adda malam, ai ga malam, malam ba shi kuɗi. To ni na san yana da taɓuwa. Mai shayi ya ce kai malam ne ya ci abinci? Na ce nawa ne ya faɗa? Sai na ɗauki kuɗin sai na bashi. Ba nan ne matsalar ba, gobe sai ya sake dawowa. Ana ganewa? Sai ya sake cewa a sa mai shayi. Sai aka ce ina kuɗi? Sai ce a ga malam ne. Ya riga ya samu me? Kaga wannan shi ake cewa mahaukaci, ya riga ya samu taɓuwa. To idan ya ce ya ba da gidansa waƙafi ba za a karɓa ba. Mun fahimci abin? Dole waƙafi ya zama cikin dukiyarka, dukiyar da za a iya juya ta Kai ɗin da kai ka kai babba ba yaro ba, sannan kana da hankali ba mahaukaci ba. Wannan sharaɗi ya fito? Sharaɗi na farko kenan. A gurguje sharaɗi na biyu, an ya kuna mawqufu ainan, ya zama abin da ka bayar abu ne ana iya ganin sa, kamar gona, kamar rijiya, kamar bohol, kamar kamfani da sauransu, ana iya ganin sa. Ba wani abu ba ne wanda ka bayar yana zimma. Abin da yake zimma, misali ka ce na gama aiki, akwai menene fensho ko abin da gratuity yau bai fito ba, don haka na yi wakafi da shi. A'a, a dai gwamnatin Najeriya ba tabbas zai fito. Mutum nawa aka cuta? To kaga kai ba daban ba ne, yadda aka cuci wani a iya cutar ka. E cuta a gwamnatin Najeriya wata sunna ce da suka sunnanta, da haka ka bari in ya fito ka zai kai wakafi, in bai fito ba shike. Amma yanzu dai ba tabbas. Ya zama abin da kai wakafin gashi ana gani, ana iya ɗaukar shi ko ana iya mallakar shi, ya zama ayin ana ganin shi ainan. To sai sharaɗi na uku, an ya kuna ala birrin, ya zama wakafin da za ka yi a wajen bin Allah ne. Amfanin da za a samu a kuɗin nan na kamfani, a riƙa biyan kuɗin marayu na makaranta ko a ɗauki nauyin zawarawa, ana ganewa, ya zama aikin ƙwarai za a yi. Karka ce wakafin nan da na yi a riƙa taimakon gidan dambe, a wannan iskancin banza kenan, yara su lalace, ko gidan kallon bal, shegantaka za a yi kenan, sabon Allah ne ake. Wai an ce dambe ba sabon Allah ba ne, ba mushrikai ba ne yan damben, kusan kakaf mushrikai ne. Mutum ya doki dan uwansa ya faɗi ko motsi bai yi, sai ka san akwai magana. Eh, hannu ya kwana a kabari, mutum ya yi shirka, ai mushriki mushriki ne, yawwa, ko da ɗan gidan liman ne. To kaji ka san wai ai mutanen nan mutum yana musulmi wa a ce mai mushriki. Wanda ya je sa hannunsa a kabari ya kwana, me yake yi? Eh, a to mushriki ne kawai, mafi yawansu mushrikai ne. Ka san wani wanda bai san ciwon kansa ba, ya zo gidan dambe, gidan dambe sai zo ga mutane sun taru irin wanda ba su da kuɗin nan suna waje, sai ce lafiya? Sai aka ce lafiya la, waɗannan fa aka ce ba su da kuɗi. Ya ce ya za a kyala mutane ba su lalace ba, duk ku shiga. Ya cire ya biya. Waya za a kyala mutane? Eh, don haka waya za a kyala mutane ba su lalace, sai ya biya ce duk a shiga. A to ƙarshe uwar shi da uban shi suna kabari, da buta ya saya ya kai masallaci suna samun sauƙi. Aikin iyaye bai karewa. Kar ka bari ka bar duniya baka gina wa iyayenka masallaci ko makaranta ko wajen addini ba da sunan iyayenka. Shine amfanin da za ka yi masu. Ba abin da ba su yi maka ba. Zuwa kai duniya timbir. Yawwa, mutum ya zo duniya timbir, ba wando ba riga, suka yi ma aski, suka baka wando, suka baka riga, suka yi ma komi, kai kuma mai kai musu? Mai kai musu? Kai kana biya wa mutane kuɗi su lalace. Ga inda za ka yi aiki ka samu alkhairi. Allah ka gyara zuciyarmu. Kada ya zama wato an ya kuna ala birrin, ya zama abu ne na bin Allah, fala yasihu fil ismi, baya halatta kai waƙafi a wajen saban Allah. Sharaɗin waƙafi na huɗu, an ya kuna alwaqifu muayyan, ya zama wani abu ne da aka ainihin ambata, ga shi an nuna, kamar masallaci. E, na gina masallaci wuri kaza, na ba da shi a matsayin waƙafi. Au ard, ko ƙasa, filin gona ko filin wani abu. Yanzu idan ka samu ƙaton fili ko ƙaton hall, sai ka ce ka ba da shi waƙafi. Duk sanda wasu za su yi taro, za su shiga a yi taro a ba mu kuɗi, mu kuɗin muke so a bayar ai, ko ba gane ba? Ai ba a musulunci sai da me? Sai da kuɗi, sai da kuɗi. Kaji duk wani magana da kaji ana yi da ne, siffan malami ka gan shi dukun dukun, ko ba haka ba? A wannan haka ne, malaman da ne. Eh, ai talauci bai da alaka da takawa, ko ta nesa ko ta kusa. Arziki ma ya fi kusa da takawa, saboda masu arziki irin amfanin da suke wa musulunci, masu talauci na ko da kaji wani yana wani sharri ne yake wai qultu lil faqri aina anta muqimu fa qala fi amaimil fuqaha'i inna baini wa bainahum la ikha'an.
Wa azizun alayya qatawul ikhai. Wa an tambayi talauci ina ne gidanku, sai ya ce cikin rawanin malamai. Malaman da yake nufi ba. A ko ba gane ba, malaman da ne a kware kuwa. Me yake da talauci? Eh, sunan shi ma ba daɗi. To kaji ai addu'a muke, ya Allah in mun fito talauci ka sa ya zaman shi gida, idan mun yi gabas Allah ka sa talauci ya yamma. Hato talauci in kai kana so amma addu'a ka samu, in kana buƙata addu'a ma ba sai ka biya ba. Idan baka so me yasa kake so malam ya talauci? Dan kawai yana wa'azi laifinsa kenan, yana bata ma rai, kana mai fatan talauci. A ga malami dukun dukun. Eh, kai yanzu da kaga su dai ai kaga malami, ka je da aya take fitowa sanka sanka, kuma a koma gida a ci daɗi malam. Eh, wata rana marigayi Sheikh Albani, Albanin Zaria, Muhammad Awwal Albani, Allah ya ji kansa da rama. Malam wanda ya san Allah ya san Allah. Masallacin da nake limanci a Kaduna, sai muna ta neman sa ya zo ya mana muhadara. Aka samu da ƙyar ya amsa. Ya sanya ƙa'idoji kamar guda uku. Ya ce za mu zo gida mu ɗauke shi, sannan mu tabbatar mun zo a cikin lokaci. Da a sharaɗi uku ya sa, na manta ɗayan. Na ce in Allah da za mu cika. Ya ce mu zo gidansa ƙarfe 5, ƙarfe 4 ta mun ina unguwar. Ƙarfe 5 saura minti 1 2 sai na fara sallama don ya san ina nan ga ni tsaye. Saboda mutum ne mai principles, mai ƙa'ida, haka ake son mutum, kada ya bari a rena shi. Shi yasa kaga ba a rena Albani, Albanin Zaria ba a rena Albani. Ka je kai mu'amala da shi ka gani, haka yake, ba a rena shi. Yana zuwa ya ce malam dama ku nake jira. Ya fito da motarsa Starlet, mu bi muka zo mu tafi tare da malam. Kamar mu kama hanya sai malam ya ce za mu tsaya mu ci abinci. Tun daga nan ciki na ya ɗururuwa da ba mu da kuɗin abinci. An lura? Malam ya kai mu gidan abinci na gaske. Ya ce kowa ya faɗa abin da yake so da mu da almajiransa. Ni matsala ta kar a ce mu biya. Malam ya ce kowa ya faɗa abin da yake so. Wannan da ni ya faru. Ni da na zauna na ce duk abin da ya samu, ni dai kawai ba magana abincin da ke ba, abin da zai biyo baya, saboda ba ni da kuɗin biya. Malam ya ce kowa dukkan muka ce shinkafa, mutum ɗaya ce shinkafa, sai muka ce duk shinkafa kawai. Aka kawo shinkafa, malam ya ce a kawo mai tuwo. Sai ya ce banda shi ba ku san wani abu, eh karfa ina cin wani abu wani ya ga yana kallo na. Muka ce a wannan yayi. Ya ce a kawo mai farfesu na gaske na kaza. Malam ya ce ni fa bana rayuwar wahala. Rayuwa nake abinda Allah ya bani in cin goshi. Bawan Allah nan ya ci abinci duka gaba ɗaya, aka yi bil ɗin abinci ya zara kuɗi ya biya. Yawwa, ina amfanin talauci? Eh, ba gashi yanzu ina faɗi ina jin daɗi ba. Gara a ce Malam Albani ya sai mun abinci da a ce wani ɗan duniya ne ya sai mun. Mu muka je roƙo shi ya mana karatu kuma shi ya sai mana abinci. Muka zo hanya yasa aka cika mota da lemu da ayaba. Duk abin da aka gani mai daɗi a saya, a siyo nama a sa a ciki. Ana tafiya ana magana addini. Sallar da muka yi ta magariba ran nan, sallah ce ta magariba grade mala. To ai an ƙoshi. An ƙoshi. Shi ya ja sallah kuma ya ja sallah ta gasken gaske. Har yanzu ina ganin sallar nan da ya mana ido na. Allah ya ji kan Malam Albani. Haka rayuwarsa take. Ya wa musulunci hidima. Malam Albani ne ya kashe wa musulunci kuɗin da ya yi miliyan 100. Ai idan malami yana da talauci akwai matsala malam. Ko ba gane ba? An fi son malami da arziki. Saboda shi ya san abin da ya kamata a yi da kuɗi. Duk duniya ba wanda ya kai malami sanin kuɗi. Duk duniya malami ya fi kowa sanin kuɗi da yadda ake sarrafa su malami. Shi a Ƙur'ani ya gano abin da amfanin kuɗi da abin da ake yi da kuɗi. Yawwa, gara karkare na malami. Ba mu yadda da wannan.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ba mu yadda da wannan. Duk abubuwan nan da ka ji ana yi wallahi malaman musulunci sun yi. Ka je ka duba waƙafi nawa Sudais yayi, waƙafi nawa Shuraim yayi, malaman nan auqaf nawa gare su. Ka je ka tambaya.
Amma mu nan da an ga malami a mota sai a ce in wai fa nan malamai kenan, ai malaman Allah suna inda suke. Wato malamin da yunwa ta kusa kashe shi ya abin nan shine malamin Allah. Ina eh a ba haka ake yi ba. Su Usman dan Affan ba yana karatun Qur'ani ya kashe shi ba, khalifa ne mai kuɗin gaske. Usmanu yana ɗaya daga cikin masu kuɗi. Abdurrahman dan Auf sahabin annabi ne, yana cikin masu kuɗi, masu kuɗi na gaske. Bayan rasuwan manzan Allah, idan matan annabi za su aikin haji, Abdurrahman dan Auf yake ɗaukan nauyin wajen zaman su, abincin su, tafiyar su zuwa da dawowa, da raƙuman su, da abincin raƙuma, da komai shi yake ɗauka. Abdurrahman dan Auf. Mace guda tara babu wadda take kukan babu, duk abin da suke so za a yi hada ƙari. Da ya fara ganin alamun rayuwarsa na zuwa ƙarshe, sai wasiya abin da za a ba matan manzan Allah. Har suka koma ga Allah ba wadda ta shiga cikin buƙata, abin da ya ba su ya ishe su har su ma su bari. A to ina amfanin talauci? Ai mu irin wannan sahabban muke so mu yi nan gefen, ya zama ga karatu ga naira, amma ba ga karatu ne talauci ba, ba haka ba. Kun lura? Saboda yanzu wannan ya san darajar da inda ake kashe kuɗi, kuma ya kashe su a inda ya dace. Haka Usman dan Affan ya share wa musulunci hawaye miraran wata kararan. Akwai lokacin da ya sa annabi kwalla, ana neman kuɗin da za a je Tabuka, annabi ya hau mimbari yayi bayani, yayi bayani. Usman ya miƙe ya ce na ba da raƙuma 100 da sirdinsu da komi nasu da abin da ke kansu gaba ɗaya, raƙumi 100 na bayar. Annabi ya hau nan fuskarsa a ainihin murtuke da damuwa, sai aka ga fuskar annabi ta saki. Ya sake sakowa matakala guda, annabi ya ce da sauran aiki jama'a, wa kuma zai motsa? Usmanu dan Affan ya motsa, a samu wani ya motsa. Kowa na ba da ɗan abin da zai ba da. Usman ya sake ɗaga hannu ya ce na ƙara raƙuma 100 da komi da komi nasu. Haba, sai fuskar manzon Allah ta saki. Annabi ya damuwar da ke tare da shi ta warware, Allah ya kawo mafita. Amma annabi ya ci gaba da bayani cewa har yanzu da saura, tafiyar mai nisa ce, aikin mai yawa ne. Ina bayan Allah sake yunkurawa. Usman ya sake daga hannu ya ce na ba da raƙuma 100. Sai aka ga annabi yana ta murmushi kuma yana kwalla. Shine annabi yake cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usman. Daga yau duk abin da Usman ya ga dama ya aikata Allah ba zai kalla ba. Ya riga ya tsallake. Duk abin da ya ga dama ya yi. Rijiyar da Usman ya bayar har yau kamfanin ruwa ne a Saudiya. Akwai bi'ir Zubaida. Zubaida mace ce ta ce sai ta wadata yadda ake wahala lokacin aikin haji, tsakaninku da ruwa in kuna harami ya fi kilomita 20 zuwa 30 ba ruwa. Ta ce ta yi alkawarin sai ta wadata harami da ruwa. Aka ce ranke daɗe, aikin babba ne. Injiniyoyi suka ja mata kunne, ta ce a je a fara aiki. Ubanta ya yi sarkin musulmi, wanta ya yi sarkin musulmi, ƙaninta ya yi sarkin musulmi, mijinta ya yi sarkin musulmi. Ta ce a je a fara aiki. Duk abin da ta mallaka sai da ya ƙare, suka ce sai da ta ɗau zanin jikinta ta sayar ta ƙarasa wannan project. Kuma har yau project ɗin yana nan, Allah ya sa albarka. Ka idan ana magana arziki ka kai mu wurin sa sunan mu can, ka raba abin nan talauci, kar ka sa mu ciki. Talauci ko daraja ba ka yi wurin matarka, ko ba haka ba? Sai ga matarka na ma wani kallo kallo, duk talauci ne wallahi. Idan kana da arziki abin bai yiwuwa. Shi yasa ake so a samu arziki dan ka yi aikin Allah. Ka daina fatan talauci, ka riƙa fatan arziki mai yawa don kai wa Allah aiki. Ka gina masallaci, ka gina makaranta. Akwai mutanen da a nan da an ambace su kun san masu taimakon addini ne. Saboda ayi mai akwai kaji, dan haka ka tashi ka nemi kuɗi. Musulunci addinin neman kuɗi. Abdurrahman dan Auf, arzikin da Allah ya mai a Makka, in ya janya arzikinsa Makka sai ta kari saboda arziki. Multibillionaire ne Abdurrahman dan Auf. Ya zo zai yi hijira, in Makka suka ce a'a, saura dai su tafi, irin su Bilal da wanda ba su da, amma kai kana nan da wannan arzikin. Suna faɗan kalma arziki sai ya gane matsalar.
Ya ce menene matsala? Suka ce wannan abin da ka tara. Ya ce to duk ku je na bar muku, ni ku bani hanya in bi manzan Allah. Sai suka ba shi hanya, sai ya bi manzan Allah. Ya tafi Madina, multibillionaire ma ya koma bai da kokobo. Yana zuwa wani ba an sare ya ce ina da mata biyu, za mu shiga gida ka duba wadda ka fi so in sake ta ka aura. Rumfa ta ga ta na raba biyu, na baka rabi, jari na na baka rabi. Sai ya ce ya kai dan uwana, Allah ya maka albarka, ka riƙe matanka, ka riƙe rumfarka, ka riƙe jarinka, dullani ala suq, nuna min hanyar kasuwa. Yana zuwa kasuwa, ina dan dako? Ya ce gani. A ɗora mai kaya ya ɗauka je sauƙi, can ma ya ɗauka je sauke. Kafin wani lokaci ya samu jari. Yana shiga kasuwa dama an santa, kawai sai ya fara ɗagawa. Wata rana sai annabi ya gan shi da lalle, ya ce kaya aure? Ce ƙwarai, na aure 'yar ƙasa, 'yar Madina. Yawwa, in kana so ka rushe gidanka, kai ma ka aure 'yar ƙasa. Yawwa, ko ba gane ba? Yawwa, ana rusau, in ka aure 'yar ƙasa ba a rushe gidanka. Mu duk mun ga haka. Sai a ce a wannan ya aure 'yan mu, ko ba gane ba? Wannan ya aure 'yan mu, sai a tsallake. Wannan fa ba namu ba ne, sai a kwanta da duk mun gani, ko ba haka ba? Ya ce ya aure ansar. Jama'a muna ganewa? Don haka yaro ka tashi ka nemi kuɗi. To kaji ba wanda za ka gani zaune yana ƙirga motoci da safe sai Bahaushe, Hausa Fulani, sai baƙin ciki da juna. Haka muke, ba mu so dan uwanmu ya ɗaga. Wai ɗaya ya kai ya ɗaga, maimakon mu ma mu ƙoƙari mu ɗaga mu kamo shi, wai sai mu ƙoƙarin dawo da shi da a zo a zauna. Ba haka muke ba? Eh, kowa ya rasa, duk mu zama matalauta. Kuma an faɗa a ce an zage mu, to an faɗa ɗin, kai abin da za ka yi. A ba gaskiya aka faɗa ba? A to kaji, in dai za a faɗa wa Tinubu gaskiya, kai ɗan uwana mara kokobo, muke nan faɗa maka. A to kaji, wai ana magana wai dan na ce Tinubu mugu ne, wani wai kai na ce ba mugun ba ne, a mugu ne mana, a zalumi ma. A to ai gaskiya ce, ku gaya mai al'umma tana wahala, mugu ne kuma azzalumi. A magana kenan kawai, ba mugun ba ne? A'a. Malam, da'awa fa na tafi Katsina, na bi ta Kano, kafin je in dawo man 350,000 na sha. Man 350,000. Eh, mota da 17,000 ke cikawa, yanzu naira 100,000 da wani abu ke cika mota. An mun mugunta ba zan ce an mun mugunta ba, na faɗa mugu ne. Ba mugunta ba ce? An faɗi gaskiya. Zo ku gaya mana, wani gobe ya zo ya ce mana musulun musulun, ka zo muna jiran ka. Ka zo ka faɗi. A'a, ai matsalar ita ce da ka yi aikin musulunci, da ka tallata musulunci. Ashe haka halin musulunci yake. Amma yanzu muna ji a kasuwa, a ofis, arna na zagin musulunci, kuma wallahi ba mu da amsa. Dan da musulunci aka rabe aka cuci al'umma. Amma wasu malamai wadan Allah suka yi, wallahi wasu dan Allah suka yi, wasu ne dai kuma suka yi dan kansu. Ko ba gaba? Yawwa. To mu je gaba. Waƙafi ai mun yi na huɗu ko? Na biyar, Allah yushtarata alwaqifu fil waqfi ayya shartin yunafihi. Kar ka sanya sharadin da zai kore. Misali, na ba da wannan kamfanin amma a riƙa bani ribar, ai ka kore kenan, ka kamshe kayanka, ka ba da da dama ka karɓe da me. Ana ganewa? Kar ka sanya wani sharadi da abin zai gagara. Daga ƙarshe, wannan shine sharuɗa guda biyar. Masallaci na farko da aka yi waƙafinsa shine masallacin Quba. Masallacin me? Waye wannan waƙafin? Annabi ne ya yi aikin da kansa. Eh, awwalu masjidin kenan fil Islam. To shi wannan waƙafi yana da tsari daban-daban, sura daban-daban. Daga ciki dai ka sani waƙafi yana da manufofi na nesa. Abin da aka yi waƙafi yau da 'yan kuɗi yana iya tallaba addini gobe. Misali, yau ka samu wata gona ko wani abu kaɗan kana renon shi, ka ba musulunci ana renon shi, ba wai mu ba, nan da shekara 20 yana iya zama shi ne zai tallabi musulunci. Kamar yadda waccan matan aikin da ta yau ya koma kamfanin ruwa a sayar kuma a sadaukar. Za ka ga an zo aikin hajji an tsaya ana ba mutane ruwa kyauta, ko irin wannan ruwan ne.
Ana sayarwa kuma ana kyauta. Misali, kamfani ya yi ruwan naira miliyan 1, sai ya kyautar da na 100,000, ya sai da na 900,000. Kaga an yi kyauta kuma an sayar, an samu kuɗi. Ana ganewa? Wanda ya bada tukunya yau ta zama kamfani. Muna fahimta? Usmanu da ya bada rijiya yau ta zama kamfani. Muna ganewa? Ya zamanto cewa ku gano wannan karatun cewa waƙafi yana da gobe, future kenan ko, a ainihin ɓangaren tattalin arziki da saƙafa da ma insaniya, humanity. Ana ganewa? Yau inda muna da arziki, kawai sai dai a ce a cikin waƙafinmu na kaza a Dutsen Alhaji muna da marayu guda kaza waɗanda za su karanta medicine, a cire kuɗin gaba ɗaya a tura su karanta medicine. Muna da maraya kaza da zai karanta medical doctor, likitan idanu ko likitan haƙori ko kaza, a cire a ciki a bada yayi. A cire kuɗi a kamfani kaza na masallaci a biya wa yara sakandare, a biya wa yara firamare, a sai musu komi da komi. Amma ina, kullum sai lima yayi tub tub tub, salamu alaikum, taimakon marayu, saboda ba sana'a. Tamam, muna fahimta? Musulunci bai da shago, musulunci bai da gidan bulo, musulunci bai da gidan ruwa, musulunci baya da hannun jari, musulunci baya da tifa mai neman kuɗi, bai da bus bus mai neman kuɗi. A ƙasar nan akwai coci da yake da jirgi, coci da yake da jirgin sama, ko ba gane ba? Jirgin sama, kuma ana sana'a. Wasu abubuwan da kuke sha na ruwa na pure water na coci ne. Ba laifi ba ne su yi nasu mu yi namu, ba laifi ciki. To dole ne mu san wannan cewa waƙafi, wannan shine waƙafi. Abinda muke yi a masallaci, wata ya ƙare ka bada naira 500, in bada 500, wannan ana kiransa at-takafulul ijtima'i al-islami. Takaful kenan, takaful taimakekeniya, ka kawo in kawo ko, takaful kenan. Shi takaful in yayi ƙarfi shi ke haifar da waƙafi. Yawwa, duka suna kan hanya. Wato karatun ban fara shi ba, ina shimfiɗa ne. Akwai karatun a gaba tsantsansa yadda kowa zai gane insha Allah, sai dai in sauri ake. Daga ciki aikin waƙafi shine ya shafi kowane gefe na rayuwar mutane. Wa takhsisu awqafan, a ware wani gefe na waƙafi li ri'ayatil muqadina, domin ɗaukan nauyin masu rauni, guragu. A tara guragu, a ba su abinci, a ba su ilimi, a ba su magani. Shine almuqadin, wayanda suka zauna. Wannan ya shiga hada tsofaffi, amma dai ana magana akan me? Guragu. Don Allah, guragunmu bara suke yi ko ba bara suke ba? Eh, kuma an ce su daina bara. Yanzu musulmi ba ku iya yin gidan da za ku aje guragunku? Guragun su nawa ne? Gaba ɗaya guragun su nawa ne? A ware waƙafi don ɗaukan nauyin guragu wa iwa'ihim, da ba su mafaka, a tara na masallacin Quba. Allah ya kai mu ranar. Gidan guragu na masallacin Quba, gidan da masallacin Quba ya gina na zuba guragu da masu rauni. Yawwa, Allah raba mu da bara. Hato bara ina amfaninta? Hato kuma an faɗa mu ce jawo shi. Wal umyan, da makafi, da an ga makaho a cafke shi, a kai shi gidan makafi, a zaunar da shi, a ci gaba da koya mai ilimi. Wa shiyuku, da tsoffi. Kasan turawa da kuka ce wai ana koyi da su, wasu na da gidan old age ne ko menene? Wani turanci suke bugawa murɗaɗɗe, old age. Ka ji shegantaka. Uba ya kula da kai kana yaro tsufa ka kai shi gidan tsofaffi saboda kai ne takadari. Ai ka gama watsewa wallahi. In ma ya baluganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu wala tanharhuma wa qul lahumu. Malam, ko fitsari da bayan gida mahaifinka yake, runguma abinka. Allah yana so ka shiga aljanna ne ya ban maka shi. In ma bai so ma sai ya ɗauke shi da ƙarfinsa. Nawa aka yi? A ware gida don ɗaukar nauyin tsofaffi wal ajaza, da waɗanda suka gaza. Kaga tsoho ya yi shekaru amma yana tura ruwa.
Ya gaza, ya gaza, amma saboda bai da mai ɗauka shi, shine amfanin waƙafi, sai mu ɗauke shi ɗab mu kawo shi gidanmu na waƙafi. Wa imdadihim, su makafin nan a ba su liman ya ƙuduhum, wanda zai riƙa musu jagora, wa yakhdimuhum, yana musu hidima, aikinsa kawai su ci. Ce to guragu, ku ci abinci, ku yi ta zikirin Allah. An ɗauki nauyin ku, ku ci ku ƙoshi, ku yi zikirin Allah, ku yi ta subhanallahi walhamdulillahi, ku ta yi kafin mala'ikan mutuwa ya iso. Duk abin da kuke buƙata gashi. Malam, musulunci akwai daɗi. Duk musulunci ya zo da wannan fa. Babu wani abu a duniya da ya kai Islama humanity. Shi yasa mu a musulunci akwai hukukul ma abin nan hayawan. Akwai wani ɗan ƙaramin littafi, Animals Right in Islam. Animals Right in Islam. Ni na san ina da wannan littafin, amma kar ka zo aro. Kawai ka je ka nema a kasuwa. Animals Right. Wani ya zo yana mana magana wai haƙƙin ɗan adam. Kai ka kai mu tsara haƙƙin ɗan adam? Mu fa shugaban mu Annabi Muhammadu ne, wanda Allah ya mai take, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk duniya ba a taɓa yin ɗa mai tausayin Annabi Muhammadu ba. To mu kuma almajiransa ne. Sai a samu wani da jan kunnensa wai ina son koya muku humanity. Ƙarya kake, ƙarya kake, ba wani humanity da za ku yi. To kaga yadda musulunci yake humanity ko? Ɗaukan nauyin masu rauni. To kaji, a riƙa ɗaukan nauyinsu, a riƙa kula da su, a riƙa yin abin da ya dace. In ba musulunci ba, shi kaɗai yake da solution. Ko da yaro ne aka tsinta a bola, musulunci yana da solution. Ɗan da aka tsinta a bola, ka je ka karanta littafin Minhajul Muslim na Ashek Abubakar Aljazairi, Allah ya ji kansa. Ya ce babi ahkamul laqit, babin da ke magana akan tsintaccen yaro. Wai sai a ce maka Bahaushe ya ce wai tsintaccen mage? A tana yi mana, tana yi. Tsintaccen yaro, babi da ke magana kan tsintaccen yaro. Kamar ka ce malam wane ne tsintaccen yaro? Sai ya ce allaqitu tiflun yujadu mambuzan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yadda ihi ahad. Shi ne yaron da aka gani an jefar a wani guri, a bola ko a titi ko a kwararo, la yu'rafu lahu nasabun, ba a san dan wane ne ba, wala yadda ihi ahad, ba wanda ya ce ɗansa ne, an ga jariri kawai an yadda shi. Sai ce to irin wannan tsintaccen yaron yana da hukunce hukunce kamar guda biyar. Na ɗaya, yajibu akhdhuhu wa tarbiyatuhu, dole a ɗauki wannan jaririn a je a yi masa tarbiyya, saboda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. To ai wannan ta'awun ne alal birri. Na biyu, in wujida ma'al laqiti malun unfika alaihi minhu, idan an samu wannan jaririn tare da shi an ga kuɗi, ana zuwa sai ga jariri sai ga kwando da 'yan daloli ko 'yan nerori, sai a ɗauka ana ciyar da shi a ciki, unfika alaihi minhu. Wa illa, in babu, fa nafaqatuhu li baiti malil muslimina, sai a ciyar da shi a baitul mali. Wa illa fa ala jama'atil muslimina, sai dai kun kashe kuɗin ko ba ku so. Muna ganewa? In wujida laqitu fi biladin islamiyya, idan aka samu yaron an tsince shi a garin da musulmi ke da majority, fa huwa muslimun, musulmi ne kawai. Wa in kana biha ghairul muslimin, ko da akwai wanda ba musulmi ba, amma musulmi sun fi yawa, musulmi ne kawai. Jama'a, akwai abin da ya fi wannan sha'awa? Akwai kissan wani bawan Allah kamar shekara 50 ko 48 baya, an taɓa samun yaro da aka zo aka yar a wata jiha, bana so in faɗa. Aka yadda yaro, da aka yadda yaron aka kawo shi gidan sarki. Shi wanda ya karɓi yaron lokacin bai yi aure ba, sai ya ce in ba damuwa yana so a bashi wannan yaron. Shi matashi ne bai aure ba. Aka ce alhamdulillah za ka iya, ya ce shi zai kula da shi, ya ci gaba da bashi madara yana kula da yaron. Bayan shekara 2 sai ya zo ya aure, kowa ya san ba ɗansa ba ne. Da ya aure sai ya ci gaba da haihuwa. In takaita muku, ya auri mata sun kai 4, amma wannan yaron duk ya girmi 'ya'yansa. Da yake Allah gwani ne, sai ya azurta wannan tsintaccen yaron, ya ɗauki nauyin uban, ya ɗauki nauyin gidan gaba ɗaya. Ai da niyya mai kyau aka yi. Duk abin da aka yi da niyya mai kyau, to Allah shi yana karɓa shi. Shi yasa Allah ya ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis.
Aiki ku je ku yi ta yi, amma mai tsarki ne kadai na Allah, shi kadai Allah ke so. Muna ganewa? Don haka tun da ya yi da niyya mai kyau, Allah bai tozarta shi ba. Kun ga tsintattan mage ta yi mai? Ta yi mage. A dai kawai dan Allah abinda ake nema, ko magen zaka tsinto, tsinto dan Allah. Ka gani za ta yi magen ko ba za ta yi ba. Jama'a muna ganewa? Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka daga cikin abin da ake da waƙafi wa auqafan litazwiji shababi, a ware wani waƙafi don yi wa matasa aure. A duba ladan a ce ladan eh kaya aure, a'a ya aka yi, ce wallahi garin na yana dukanmu. Sai a ce to je ka nemo mata, sai ka zo da proposal nawa za a kashe. Waƙafin masallaci sai ya ba ladan naira miliyan 5 ko 10 ya aure. Kaji duk wanda ya tsoma jarinsa zai samu lada. Masallaci ya wa ladan aure. To kaji in ba mai aure ba ladan ya je yan taɓa taɓa kuma ku zo kuna maganganu. A to nawa akai ba ku yi wa ladan aure ba ya je yayo taɓa taɓe kuma kun zo kun dame shi. To ai ya nuna muku, ya muku sigina, ya muku sigina. Ha mutum ya fito da ƙarfe 4 ya kira sallah, baccin ma bai bari mun yi ba. Yaya 4 ya dan bari ta yi da rabi mu dan matse yaƙi. Karfe 4 ya kira ya ce kowa ma a tada shi. A to shi bai da mata, don haka 4 ya zo ya tada kowa, ya muku sigina, ya muku ina. To ya kamata a yi wa matasa aure, sai a ce bana za mu aurar da matasa maza guda 50, matasa mata 50 da kuɗinmu na waƙafi. Kai malam waƙafi yayi, Allah ka samu ne za mu. Eh matasa kun ji daɗin wannan ai. Eh to kaji yawwa shi auren matasa wa huwa afdalu hallin, shine hanya mafi dacewa wa ilajin magani li mashakilin ashabab. Ba wata hanya da za a warware matsalar matasa face aure. 'Yan banga ba sa iya magance matsalar matasa. 'Yan sanda ba su magance matsalar matasa. Duk wani abin da za a yi, yawwa matashi kawai a liƙa mai mata, shekara ɗaya ta sako mai 'ya'ya ɗaya zuwa biyu. Ana ganewa ai. Ya tashi da safe zai fita wajen zafin kai, a ce kawo na cefa ne, ce mai kika faɗa cefa ne. Maimakon ya zarce wurin zafin kai sai ya wuce wurin neman mai abinci. Yanzu ya yi hankali ya natsu. Wani kisa da ake ba da, wani ya ga wane ne, wai yana cewa abin nan dan tunkiya yana tsalle tsalle gaban maman shi, ce dan ba ya mashi aure ba ne. Wai dan tunkiya irin kasan yana jaririn ne yana jin daɗin tsalle tsalle, wai sai ce haba dan ba ya ma aure ba, ko ba haka ba? Yawa kaga kenan ni ma haka nake kafin a an yi magani shi. So dai jama'a ana amfani da aurar da matasa don magance matsalar society, sannan a samar da wani wakafi na taimaka ma al'ummahatul murdi'ati, iyaye mata masu shayarwa, a taimaka musu bil halib. A ce wakafin masallacin Quba a watan nan zai siyo madara ta naira miliyan 3 ko miliyan 5 ya raba wa mata masu shayarwa. Ana ganewa? Masallacin Quba, kun ga wannan masallacin? Kun ga wannan masallacin? Wallahi idan muka saita kanmu sai ya ba da mamaki. Waɗanda suka ƙirƙiri almuntada musulunta suka yi, yara ne matasa guda 2 zuwa 3 musulunta suka yi, amma da suka tada ƙaimi suka tsayu, sai gashi a Najeriya ba jihar da ba su gina masallaci ba, musamman arewa. A nan Abuja ma masallaci 5 suka yi, almuntadal Islami. Abin kawai zuciya ce kawai, ka ɗauka ba kai za a ba ba kai za ka ba da, kar ka zama ɗan Allah ya baku mu samu. A'a, Allah ya ba mu mu baku. Kuma gane ba? Zuciya. Da haka da na ji mutum yana cewa wai mu je Saudi Embassy neman taimako, na san wannan da ya lalace, so yake nima in lalace. Saudi Embassy kuɗin su ne na aikin addini, mu nan ba na addini ba ne. Eh? Wai Laraba za su gina mana masallaci saboda lalacewa. Ba mu so. Mu a buɗe mana ƙofa mu kai taimakon mu Ka'aba, wallahi za mu kai. A buɗe mana ƙofa a gani, za mu kai taimakon mu Ka'aba. Don wannan addinin da mu aka gina da iyayenmu baka fata, mu 'yan babbakun nan da ka ga mu ba wasa ba ne a musuluncin nan, ba 'yan hawan feda ba ne, da mu aka fara tun da asuba kuma da mu aka kare. Yawwa, kana gaya mana aje wani Saudi Embassy, ba ruwanmu da Saudi Embassy. Abin nan, abin da zai haɗa mu kawai filin addini. Ɗan Najeriya ne fa yana da naira miliyan 100, miliyan 50, amma yana layin sadaka a Saudiya. Ɗan Najeriya. Eh? Kana da naira miliyan 50 amma kana layin sabil. Sannan ga mu da mugun hali na haɗama, ba babba ba yaro.
Haɗama a ce an kawo take away na abinci, kowa ya ɗau ɗaya ɗaya, sai wani ya kifa ciki ya ɗau guda 10. Shi yasa kaga Allah ya jarabe mu da shugabanni mugaye. Ai haka muke. Sai ya ɗau 10, sai ya je ya ciccire naman da safe ya kawo ya zuba a dustbin, a bola. Bai ci ba, bai bar wani ya mai ba ya ci. Ke? Ga mu da rashin godiya Allah. Allah yana so in ya baka arziki ka sa riga mai kyau, ka shiga gida mai kyau, ka auri tsaleliyar mata, ka samu mota mai ji da numfashi ka hau. Wa amma bi ni'mati rabbika. Ina amfanin talauci? Eh? In Allah ya baka ka ci abinci mai kyau. Amma Bahaushe a yi haƙuri fa, halinmu nake faɗa sai garau garau. A ƙabilun Najeriya da na sani, Bahaushe kaɗai yake zuwa Abuja ya samu naira 500,000, miliyan 1 aljihu, ya je hau tirela. Ya bai gode wa Allah ba, Allah bai mai arziki ba. Eh, ya je hau tirela. A to ba gaskiya ba ne? A to an faɗa din ba haka kake yi ba. To ka daina hawa mana in kana so mu daina faɗi. Wai an faɗa kan an faɗa din tirela kake zuwa ka. Mutum nawa aka yi haɗari a ga kuɗi aljihunsa? Ga motar garinsu ba zai hau ba, sai ya hau tirela ta kwana 2 ko 3 ba ta kai shi gida ba. Wani ma ya hayo mashin. Haka muke. To kaji, duk a ƙabilun Najeriya mu muke haka. Yanzu wannan zai iya ba addini wani abu? Shi ma bai ci ba. Bahaushe ne kawai ga gidan wanka ya biya naira 50 ya wanka, sai ya je gonar gwari ya mai kashi, sai ya kamo shi ya kawo wali. Gaba gaba liman ya raba faɗa. Na raba faɗa ban san iyaka ba. Wani an riƙe shi haka ba a ba shi dama ya ɗaura wando ba, duk abubuwa waje ana gani. Ya je ya musu bayan gida a gona. To yanzu ka yi haƙuri, ce zai haƙura ma a je ya kwashi. Ga gidan wanka naira 50, ka je ka yi bayan gida ka yi tsarki cikin mutunci, amma shi naira 50 ɗin nan ba zai ba, saboda bai san Allah ya mashi ni'ima ba. Arziki ni'ima ne, Allah ya baka ne don ka ci. Da an kwan biyu uku malam ka siyo kaji a ci a gidanka, kila ka kusan mutuwa. A to amma baka ci kajin ba za ka tafi a banza. Ko ba haka ba, ka bar ma wasu su cinye. A to nawa aka yi? Ƙara ka ɗan ci kaji kai ma ka karya kashi. To kaji, Allah ya baka arziki ka ci, ka ɗinka riga mai kyau, ka auri mata mai kyau, ka samu motar ka mai kyau ko mashin ɗinka ka saya, ka gode wa Allah. Wala in shakartum wala in kafartum. To Allah ya sa za mu gyara. Eh, wannan halin mu ne. Yawwa, idan na faɗa ba jin daɗi, ni kuma ina jin daɗin faɗa. A iya abin da za ka yi kai zagi. A to na ma san kana yi, ai gaskiya ce. Allah ka ba mu iko mu gyara halinmu. Daga cikin abin da za a yi, a sa wani waƙafi li insha'i duri diyafa, a yi gidan baƙi wal istiraha, gidan hutu. Ka je Saudiya duk bayan kilomita 100 an yi gidan hutu. Za ku tsaya, za ka yi wanka da ruwan ɗumi da ruwa mai ɗan dilim-dilim, ga fanka, ga AC, ga wurin abinci. Kai malam talauci bai ba. Allah ka raba mu da talauci. Duk bayan kilomita 100 fanka cecen wuri malam, ga wannan shayi na gaske. Yawwa, in ka sha shayin nan sai ka ji kawar tsake. To ai talauci bai ba. Idan ka ga mutum na ta ɗan takure takure, matalauci ne. So ake a sakata a wala. Wani balarabe da ya bani wani dabino da wani shayi, ni na ɗauka cewa dabinon ordinary ne. Ana cin dabinon nan sai na damƙi guda bakwai. Ai tun a guda uku na maida, saboda ciki na ya cika. Kuma dabino ne kana ci yana kumbura haka yake. Wato ita yunwa ba ce ba bala. Yawwa. Kuma magana ta gaskiya, mayin watan ne mu kasa mu ba yunwa. A ai kasa ce ta mayin wata. An yi lokacin da na cika za sai ya raba biyu, sai an aje rabi dan an jima ci. Da aka tafiya ta tafi sai na gane ai kaza tana na a banza nan wurin ba a ajiya, yarwa ake. An jima za a ci wata. Ni riƙewa ba ato. Yawwa, sai na gano in ka zo an jima ma akwai wata, in ma baka ƙoshi ba ga wata. Kai malam talauci bai ba. Eh to kaji.
Ka san 'yan Najeriya ne kawai ke zuwa Saudiya saboda su abin da ya fi firgita su shine yunwa, sai mutum ya yi guzurin abinci. Eh? To ai yunwa ta firgita shi, don haka shi matsalar shi shine yunwa, bai ga komi ba da zai yi guzuri sai abinci. Da haka ya siyo abinci kaza, ya siyo ya tattaro. Yunwa mala in ta ruɗa mutum bai gani. To kaji, a ware waƙafi, a yi gidan baƙi da wurin hutu, a yi wani irin waƙafi liqada'i duyuni anil musirin, dan biya ma wanda suka kasa biyan bashi. Wa ake bi bashi ya wuce shekara bai biya ba, ya zo masallacin Quba za a biya wa mutum 100 bashi. Kai in yanzu ne mun shiga uku kuma. Eh? Za a biya wa mutane bashi. Wani abun ma kila yau kake ji, ashe ana yin haka. A biya wa mutane mai bashi. Amma wanda ya ci bashi na gaske, ba bashi na ƙarya ba. Abu na farko shine bina'ul madaris, a sa waƙafi a gina makarantu na musulunci, a koyar da alkitabu wa sunna garuruwan musulmi. To kaji, daga nan zuwa dajin Buwari sai kaga inda ake buƙatar musulunci mun kasa zuwa mu basu. Muna nan muna rigima tsakaninmu akan takariji. Wannan hadisi da ifi ne, eh malam wane ba da ifi muke magana ba, zo mu yi aikin musulunci ba da ifi. Wannan kaje kai da malam da malam ku yi faɗa, faɗan ku ne na malamai, amma ku zo ku ruɗa mana al'umma. Eh? A nan garin Abuja ba mu da gida guda ɗaya kwakwara na aje waɗanda suka musulunta. Kwakwara ginin zamani wanda za mu aje waɗanda suka musulunta. A yanzu musulunta ake yi a ƙasashen Inyamurai kamar wutar daji. Musulunta kawai suke. Da muna da tsari sai mu ɗebo 'ya'yansu su yi boko nan, su yi islamiyya nan, su yi hadda, su samu ilimi, sai mu jefe su da 'ya'yan nasu. Aikin da za su yi mu ba za mu yi ba, domin wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Sai mu tura 'ya'yan, amma ina muna nan muna rigima, masallacin nan na rigima da masallacin can, limamin can na faɗa da wancan. To talauci mala, kowa ya gigice zuciya nan. Duk ba haka muke ba, an gigice. Ga aiki kwance, mu kuma ga mu a gefe muna dambe. Haka muke, kuma ba dama a faɗa. A to an faɗa ɗin, a wai ba dama a faɗi. Duk wannan abin da ka ji na faɗa ana yi ne. Ga aiki na musuluntar da mutane, mu kuma ga mu a gefe muna rigima. Kana cewa wai zamanin nan malamai sun yi yawa a birni ba, ka je ƙauye in za ka ga malami. Ka je ƙauye, ga ƙauye nan mutane la ilaha illallah ba su iya faɗa da kyau ba, Fatiha ba su iya ba, amma malamai suna birni suna dambe. Wai malamai sun yawa? A'a, malamai 'yan duniya ne suka yawa. Malamai 'yan duniya su ne suka yawa, amma ba malamai ba. Allah ya gyara zuciyarmu. A gina makaranta a koyar. Sannan wa tukhassas li hadhihi al-madaris awqafan, a warewa wannan makarantun waƙafin da za a riƙa tamwilin makaranta, ana ɗaukar nauyinta. Lil infaqi alaiha wa alal ulama, a ɗau nauyin makaranta, a ɗau nauyin malamai wal mudarrisina fiya da masu koyarwa. Kuna gane matsalar jama'a? Ka zo ka ga makaranta ta rame a ce da zuwa kai kora kuɗin wata. Allah ka raba mu da talaucin da za a kore mu kuɗin wata. Kai jama'a, malan talauci, uban ƴaƴa talauci. An yi kora a makarantar addini, abinda ake neman mutane a shirye da su. Wani mai kuɗi a cikin ƙasashen nan na Indonesia ne ko Malaysia, manyan ƙasashen musulmin nan, ya kira mutane addini, ya yi kira, ya yi kira, an ƙi ji. Sai wani malami ya ce in baka shawara, sai ya ce eh, ya ce ka gina makaranta tankamemiya, duk wanda ya zo karatu a ɗauki wani abu na abinci a bashi. Malam sai makaranta ta cika, ba wurin sa, ba masa katsinke. Kawai sai abin da ake yi, me ake cewa? Ana ta yaye malamai kawai, ana ta yaye malamai kawai. To ai akwai yadda ka ga an cika masallacin nan, akwai mutumin da na sani a cikin garin nan don ranar juma'a yana raba 500 biyar, 500 biyar. Ina mai tabbatar ma asubar fari wani a gurin yake. Duk ranar juma'a masallaci da cika tankam, waje ma ya cika, yana biya yana raba 500 biyar, amma masallacin ya cika. A kafa ake zuwa maza da mata. Yanzu da za ka saka ₦1000 Ka ce duk wanda ya zo makaranta ta dare zan bashi ₦1,000, za ka yi mamakin wanda za su zo. ₦1,000 tak, kaga ka raba mu da wahala. Malami kawai ya zo ya koya, ka biya malami albashi, duk wanda ya zo ya karatu ka ce ga ₦1,000 a jiya sai fiye wata. Gobe zai zo da wani, jibi zai zo da wani. Ana ganewa? Akwai hanyoyi wanda kake ba dubun nan yana karɓa, wata rana zai ce a'a ni zan ba da, dan ya fahimci Allah. Ya fahimci ba a addini dan 1,000, sai dai a ba addini mai 1,000. Ya fahimta, amma bai fahimta ba sai da wani ya tsaya da lokacinsa da dukiyarsa da iliminsa kafin wani ya gane. Mun shirya za mu yi? To wannan shine daga ciki a ainihin yin tsarin da za a riƙa intaji, wato producing malamai wanda za su shiga lungu da saƙo suna koyarwa. Abu na biyu, bina'u wa tarmimil masajidi. Ko da kuna sauri sai na faɗi wannan. Wato ai daga family na fito na limamai. An lura? Ka san limamai wani family ne. Yawwa, tsohon liman ne ni ma. Yawwa, ni ma na tsohon liman ne. Eh, da haka duk matsalar da ake cin karo da ita a limanci ina ganin na ci karo da ita tun da yarinta. Eh, so don haka muna ƙoƙari ne a gyara. Eh, tun da mun taka kaya, kada na baya ya taka. Eh, in muka bari na baya ya taka ba mu imani ba. Eh, za mu ce ga kaya nan, in bai ji ba ne so ɗaya sai mu ƙyale shi. In ya taka sai mu ce ai na ce ma ga kaya nan baka gane ba. Bina'u wa tarmimil masajid, masallaci kaɗai yake da harshen damu. Ginawa da ɗaukan nauyin masallaci, ginawa da ɗaukan nauyin mai masallaci. Idan ka gina masallaci kadai ba ɗaukan nauyi, za ka ga masallacin a mace murus, ba abin da ake yi, babu nashatat, ba activities. A ce ka gina masallaci, ka buɗe mai account, ka ɗan watsa koda miliyan 200 ciki, duk wanda ya zo ya karatun magariba a ɗauki ₦50,000 a bashi, na gobe ma a jefai da 50,000, na jibi ma a jefai da 50,000, wata ya ƙare a ɓallo wani abu mai ɗan kauri a jefi liman da shi. Duk suna da kuɗin da za su yi wannan. Ya amma ɓata basira ba su yi da yawansu. Ginawa da ɗaukan nauyin masallaci, Allah ta'ala ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Kadai wanda yake tsayawa tsayin daka a raya masallacin Allah, wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Wa imaratul masajidi, shi ko raya masallaci akwai alhisiyu akwai alma'anawiyu. Alhisiyu shine yadda a sa fanka, a sa fenti, a sa, shine na zahiri kenan. Raya masallaci kuma na ma'ana shine a raya shi da abin da masallaci yake buƙata na karantarwa da limanci da ilmantarwa da sauransu. Wai menene manya-manyan ayyukan da ake so a masallaci don ya kafu? Ni fa ba tsaye da ni kai ba tafiya zan ta yi. Yawa, menene manyan abin da ake nema? Wa min ahammil waza'ifi, yana daga cikin manya-manyan ayyuka allati yashmalu alaiha almasjid, wanda masallaci ya kunsa yake buƙata. Na farko shine al-imamatu, limanci. Don haka yan kwamitin masallatai ba nan kaɗai ba, duk na ko'ina ku rubuta wannan. Idan aka tashi budget da liman ake farawa, ba da kafet ba, ba da fenti ba. A gina masallaci na miliyoyin kuɗi, ka ga liman a talauce, irin siffar limamin ta saba da siffar masallacin. Masallacin an zamanantar da shi, limamin kuma analog, masallaci digital. Haka dai ake tafiya, haka ake tafiya. To kaji shi ai liman ne, don liman ne sai me? Bai da hanji, bai cin abinci, bai da iyali. Mafi girman aikin masallaci shine al'imama, bi ma'ana al'imamu wa nuwabuhu, liman da na'ibansa. A wani masallaci a Makka, malam ofishin liman hada gado, ilima ya ɗan gaji ya ɗan matse, ko ba gane ba, hada firij, ga ruwan sanyi, ga kayan tanɗe-tanɗe, hada irin wata ‘yar tukunya mai kuke kiranta wadda ake gasa abincin yayi sanyi. Wato liman da ya ƙosashe, ba mai wacin liman ba. Yawwa, irin yunwan nan da za ta hana karatu fitowa, An riga an tare ta, duk liman yana da maganin ta kafin ya shiga sallah. Ofishin liman na ga wannan. Aka ce to wannan ofishin liman, mu je ofishin na'ibi. A lalle ba za a faɗa ba. Ofishin liman lahiya lahiya, ofishin na'ibi to na faɗa. Da ba faɗan na talauci ne. To an yaƙe shi. Sai an lura? Yawwa. To ka ji karatun yadda yake. Ba da ya daɗi amma haka za a karɓa. Limanci ne farko. Allah ta'ala ya ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillah. Dangane da talakawan nan da kuka tsare su, kuka ainihin tare su wajen aikin Allah, wanda la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya zuwa yawo a bayan ƙasa. Darban shine yawon kasuwanci a bayan ƙasa. Ana ganewa? Yawwa, yanzu na ƙara gane ayan nan. Kun gani nan limamin juma'a ne fa, amma sai in juma'a biyar ban je ba. Wallahi akwai radda zani masallaci ba da sallar juma'a, aka kira ni wani business, sai na kira wani ya je ba da sallah, ni na tafi wurin business. Saboda mahimmancin kuɗi mala. A to a lokacin ma ba kuɗin nake ƙona mai ban je, a to in ba kuɗi ba akwai matsala ba. Ai na tafi business, na ce sallar duk inda ta kama ni can zan yi. Na naɗa huɗu ba, na naɗe na sa aljihu, na ce kai zo ka ba da sallah, na tafi business. Fa huwa wajibun. Ko ba gane ba? Yawwa, sai a yi juma'a huɗu biyar ban je ba. Ina wajen kokowa da masara har yanzu la galiba wala magaluba. Ana na ana yi. To kaji kun tara bayin Allah suna ba ku juma'a da kamsu salawat. Idan azumi ya zo ka ce tahajjudi liman tarawihi. Allah ya ce la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya buɗe shago, ba sa iya zuwa kasuwanci. Su kuma limamai ga wanki da guga da tsafta. Ashe staci ne a rigar. Ya hasibuhumul jahilu agniya, wanda bai sani ba yana tsammanin liman kuɗi gare, rigar shi ta sha sitaci, ya kai an wanke mai hula tana ɗan ƙyalli, kai ka ce abin da gaske ne, ashe ba komai a gidan. Ya hasibuhumul jahilu agniya, wanda bai sani ba yana musu zaton wadata, minat ta'affufi, saboda kamewa, ba sa roƙo. Allah ya ce la yas'aluna nasa ilhafa ta'rifuhum bisimahum, yanayin su zaka iya gane su da sifofin su, ba sa roƙon mutane cikin naci. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim, duk abin da kuka ciyar saboda Allah, Allah yana sane. Aikin farko na masallaci a budget shine limanci da na'ibai. Ladan ya shigo ciki, don liman bai fi ladan ba, ladan bai fi liman ba, ai na liman duka a ɗau nauyinsu, an yi maganin rigima. To sai mu je gaba. Sai al'azan, kiran sallah, na yi magana a kai, shine a martaba ta biyu. Idan aka yi budget aka fidda liman, sai a yi budget a fidda ladan. Na uku a siyana, sai a ɗau security da tsaro da kula na masallaci. Siyana shine security masallaci. Yawwa, security yana gaba da fenti, ko ba gane ba? Security yana gaba da fenti. Siyana, tsaro na masallaci, a katange masallaci, a sai duk abin da zai kiyaye masallaci. Na gaba annazafa, sai tsafta. To kaji inda fenti ya zo da kafet, kai kuma ba abin da ka iya saya sai kafet. Kaga kafet, kai wane mutum? Annazafa, tsafta, a yi fenti, a gyara shimfiɗa, a siyo turare a riƙa fesawa. Amma Allah ya sa an sai na gidan liman. To sai a tarbiyyatu wa ta'alim, sai kuma a duba asusu nawa muke da shi. Duk malamin da ya zo ya karatu a bashi kaza. Ana ganewa? Ya ɗan yi na mashin. Ku saba da taimakon malamanku, kada ku kyala malamai da talauci. Idan malamai suka kubce, wallahi ba sa dawowa. Idan malami ya gane kuɗi, bai dawo ya zo zauna muku a masallaci. Irin imanin wati sabon a bai yiwa. Idan malami ya gane kuɗi, na san malamai da yawa masu ilimi ba su da aiki sai zuwa Dubai, suna siyo kaya suna sayarwa, sun gane kuɗi, sun ƙi yadda su zauna. A to ka zauna ne, Allah ya baku mu samu. Mutanen ne ba su da yabin nan, ba kamar irin larabawan can ba gaskiya, suna da kishin taimako. A nan Najeriya a kai ka limanci masallacin Yarbawa ya fi maka kai ka masallacin Hausawa. Don masallacin Hausawa sai ka mutu da yunwa, tsaf za ka mutu murus. Akwai wani limami Bahaushe yana limanci a masallacin Yarbawa, wajenmu yake. Wallahi yana cikin masu kuɗi da rufin asiri, kuma limanci kawai yake wa Yarbawa a Lagos. Malam bawan Allah nan matansa huɗu, bayan Allah nan sun ɗauke nauyi, sun ba shi gida da shi da mata hudun da komi.
Allah ya jarabce da rashin lafiya da duk wata tun wancan lokacin za a kashe sama da 300,000 duk wata. Mutanen nan suke yi. Tafiya ta tafi. Kuma a haka fa yana da boss ana mashi haya, yana da abubuwa da yawa na arziki. Hajji ko duk shekara, rufin asiri iri-iri, har zakka shi ma yana fitarwa. Da bawan Allah nan ya rasu, suka yi kaman ba su ga iyalan shi ba, komi suka ci gaba da yi, suka ci gaba da ɗaukan nauyi. Sai da aka samu kamar wata 5 zuwa 6, an fa kawo sabon liman, an kama mai gida a waje. Bayan wata 6 sai aka ce to yanzu za a cire su daga gidan masallaci, kowace mata ta nemo gida a garin da take so a sai mata, sannan ta fita. Sannan 'ya'yansu gaba ɗaya an ɗauki nauyinsu, kowa har digiri, mazansu da matansu. Sannan duk abin da suke buƙata masallaci zai yi. Ina nufin masallacin Yarbawa fa, ba na Hausawa nake magana ba. A masallacin Hausawa ba haka ba a yi. To Allah sa fara, amma dai ba a yi. Yawwa, kuma dole mu faɗa. A to malam, ai ne zan faɗi magana in fashewa za ka, wallahi sai dai ka fashe, amma sai na dire, don gaskiya ce, kuma kowa san gaskiya ce. Haka muke, saboda baƙar rowa ga hasada, mutum ya rasa wanda zai bakin ciki da shi sai mai bashi sallah. Da zaran uban shi ya mutu, liman ubana ya mutu, amma bai son liman ya ci abinci. Haka halinmu yake, kaji. To waɗancan bayan Allah suka ɗauke nauyin, har yanzu iyalan bawan Allah nan ba su cikin tozarci. Ana ganewa? Ya kamata Hausawa ku je ku koyo daga wajen Yarbawan nan. A to mutum ya abin kirki ba ce a koyi da shi ba, hatta arne in yi abin kirki ana koyi da shi. Wajen haɗin kai Allah ce mai koyi da arna, har ma ya ce illa taf'aluhu. To kaji, magana ba daɗi, ba haka take. Daga cikin abin da za a yi, huɗuba, shine alkhitaba, koyar da Qur'ani, qira'atul Qur'an, ta'alimu abna'il muslimin, a koyar da 'ya'yan musulmi. To daga nan ne fa idan an gama manyan ayyuka, an ɗau nauyin liman, na'ibai, kiran sallah, tsaron masallaci, tsaftar masallaci, karantarwa da komai da komi. Daga nan summa tawfiru shay'in min al-mukayyafat, sai a yi tunanin kawo AC. AC daga baya kenan. Masallaci yana buga AC, liman kuma yunwa ciki na ƙur, ba amfani. Wa mukabbiratu saut, sai an gama da ɗaukar nauyin masallaci sai a tuno ya kamata a sai loudspeaker. To kaji inda speaker ta zo can daga ƙarshe. Wa mahallatu ɗahara, ai gyaran bayi. Malam, ku gyara bayi, ku ƙyale liman da yunwa, ha ba addini kuke wallahi. Bayi ya kai liman? Bayin ya baka sallah in ya isa.
Ko kusa.
Eh? Wa ke baka sallah? To shine gaba. To kaji. Yawwa, wanda ni dai ba zan koma irin wannan limancin ba na dindindin. A'a, sai dai in na gina masallaci, ni na gina abuna a gidana. Kun lura? Yawwa. Yawwa, amma wani mutum ya zo ya aje ni sallah biyar, a'a, garan tafi supply. Idan kana gini za a kawo maka dutse, ka ce kawo min dutse mota 10, ruga in kawo maka da gudu, ka bani kuɗin ƙirga kyarkyar in sa a jiwu. Ai malam, kuɗi sun yi, ko ba komi suna maganin reni. A'a, kuɗi ba, ko ba komi suna maganin reni. Allah ya gyara zuciyarmu. Na san tsaye da ni za ka yi, ni ma tsayawa zan yi. Don haka da wurin alwala da sauransu, kuma a yi wannan cikin birane da ƙauyuka da ainihin local government. Man bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida aljanna, in ji Annabi Muhammad. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 533. Eh, na buɗe sabon shafi, ba karantawa zan yi ba, kawai zan ɗan yi highlight kuke cewa. Akwai bina'ul mustashfayatul khairiyya, idan kuɗin mu suka tumbatsa sai mu gina ƙaton asibiti, asibitin masallaci, mu nemo likitoci, yaran nan da muka biya wa kuɗi suka yi karatu a India, a Rasha, suka zama likitocin ido, likitocin kunne, likitocin kaza, sai mu zo mu zuba su a asibitinmu na musulunci. Ko ba gane ba? To kaji, ba wai kawai ka ga mutum ya sha wuya ya karatun shi ba ka ɗauko shi ka aje. A kai ma ka san nan ne tsintattan mage ba ta mage.
Cewa addini zai yi.
A kai ma ba addinin kake aikin da ka ɗau nauyin shi tun farko. Daga ciki akwai garsul ashjar, Dasa itace, ba mu buƙatar gwamnati ta riƙa ziga mu wajen mu dasa itace. A'a, mu dama 'yan dashe ne, aikin mu ne ai. Daga ciki akwai kafalatul aitam wal aramil, ɗaukar nauyin marayu da zawarawa, duka a cikin takaful fa. Akwai hifurul abar, gina rijiya. To kaji, yanzu ko ba a yayin rijiya, gina bohol bohol. To kaji, wanda za a samu ruwa. Daga ciki akwai ijra'ul anhar, yin rafi, kamar yadda tsohon gwamnan Kano Audu Bako ya yi a yankunan Kura. Ko ba gwamnati ba, musulmi su yi haka, ruwa ya samu da za a yi noman rani. Aikinmu ne wannan. Mu musulmi duk yadda za a samu alheri haka muke yi. Ana ganewa? Yawwa, ɗiba'atul masahib, buga littattafai, ta'alimul ulum shar'iyya. Wato idan mutum ya taimaki musulunci sai ya baka sha'awa. Ana ganewa? Wata rana muna zaune, wannan mutumin da mutanenmu suke taiwa ta'annuti, Deputy Senate President Sanata Barau Jibrin, Barau Maliya, aka zo mai nan take ana buƙatar motar da'awa, ya ce a ɗauka a bayar. Nan take aka zo mai ana ginin wata makaranta, ya ce a tsaya daga inda ake har ƙarshe a yau lissafi. Nan take ba da umarni a cire kuɗin duka a bayar. A nan yankin arewa, ni nawa gefe abin da na sani, ban san mutumin da yake taimakon musulunci da dukiyarsa a cikin 'yan siyasa kamar wannan Sanata Barau Maliya ba. Amma ya yi tuntuɓe ɗaya kamar mu cinye shi. Shi ma ba tuntuɓe ba, ya taka sawun ɓarawo ne. Ran da za a yi rashin mutunci ne aka kawo shi aka zaunar. Amma da ai ba shi kujera ya zauna ba sai ran nan, shi kuma bai gane ba, sai ya taka sawun ɓarawo, sai ya fada ciki. Ko ba haka ba? Wannan shine abin da ya same shi, abin da ya faru da shi kenan. Amma mutanenmu kuma sai magana ake, mutum ɗaya ya isa ya ce ya yi abu, ko ya isa ya ce ba za a yi abu ba, sai jama'a da yawa. Aiki wa musulunci, yau da za a ce kuna da aikin musulunci, ku samu ganin Sanata Barau Maliya, ku ce mashi kuna da aikin musulunci, in dai kun je gaban shi, ko dai ya ɗauke aikin duka ko ya iya abin da zai iya, amma ba za ku tafi haka ba. Irin waɗannan mutane a yankinmu ya kamata mu tareraye su don masu amfani ne. Idan sun yi kuskure kuma mu gaya musu, ba za mu ƙyale su ba. Kowa ya fanɗare sai mu fanɗaro shi, mu gaya masa cewa ranka ya daɗe, abin da aka yi na kaza an yi amfani da kai ne, dawo cikin hankalinka, cutar kaza a yi, kar ka yadda da abu kaza da abu kaza ba kyau. Amma ba mu jefar da su gaba ɗaya ba, wannan kuma ba daidai ba ne. Jama'a muna ganewa? Ba daidai ba ne in dai mutum yana da alheri. Akwai mutane masu alheri da yawa. Kuma wannan abin da ake magana na cewa menene VAT da ake kakaba mana, da yawa ma ba mu fahimci abin ba. Ni dai na fahimci abin ne ta bakin gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, AA Sule. Bayanin sa in dai kana da basira zaka gani. Duk cutar da za a yi mana sai da ya fito da ita, ya yi bayani dalla dalla, kuma bayaninsa ya zama kiliya. To yanzu bayan bayaninsa duk wanda ya goyi baya to yanzu bai da uzuri, saboda bayani ya fito fili. Jama'a muna gane wannan? Abin da muke da buƙata, musamman malamai masu wa'azi, matasa masu wa'azi, idan wata magana ta fito wanda ba ku gane ba, ku nemo masanin doka wanda ya san economic, wanda ya san kaza, ya muku bayani ku gane kafin ku hau minbari ku yi magana. Domin idan kai magana bisa jahilci zaka dawo ka ce ka janye magana ka, to me aka yi? Ko ba haka muke yi ba? Ce kuma na janye, ka janye me bayan ka yi kwaba? Za ka bi duk mutanen da kai kwaba ka sake gaya musu kwabar da kai? Kila wani bai zo masallacin ba kuma ya ɗau bayanin ka ya me. Ya kamata mu san abu kafin mu yi magana a kansa. Wannan na ba mu misali. Akwai bayin Allah da suke taimakon musulunci ba za su kirgu ba. Daga ciki suna cewa akwai AA Rano, Alhaji Awwalu Rano ko? Wannan AA Rano Allah kaɗai ya san aikin da yake musulunci. Muna ganewa? Mu riƙa ambatan mutane da alherinsu, kuma muna musu addu'a ta fatan alkhairi. Yana taimakon mutanen garinsa, yana taimakon musulunci, yana taimakon al'umma. Sai mu ce AA Rano Allah kai masa albarka. Ko ba haka ba? Yawwa. Idan ya yi kuskure sai mu gaya masa inda ya kuskure. Wato ba za a gaya masa ba? Za a gaya masa mana. Amma a wayi gari mu neman laifin mutum muke, mu yi kansil aikinsa na alheri guda 100 saboda kuskurensa guda ɗaya. Wannan kuma shine halinmu. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna da bayin Allah cikinmu masu ƙoƙari, kuma ko kai talaka ne za ka iya yin ƙoƙarinka.
Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ya dora ma kan daidai. Na ga liman ya mun zuru, kuma ni ma ya kamata in tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.